Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar mu na Dimokuraɗiyya TV a cikin wani sabon shirin namu na ilimin zamantakewa. Inda a yau ilimin zamantakewa zai duba ne akan mahimmanci da kuma illar yin auren zumunci. Sanin kowa ne dai auren zumunci aure ne da ake ƙullawa tsakanin 'yar wa da 'yar ƙani ko kuma tsakanin 'yan uwa. Hakan ne ya sa a yau shirin namu zai yi duba akan menene auren zumunci da illarsa gami da mahimmancinsa. Sai ku kasance da mu a cikin shirin tare da ni Fatima Shehu Kwacan da zan gabatar muku da shi. Kada dai ku manta ku yi subscribing YouTube channel ɗinmu, ku danna alamar ƙararrawa Dimokuraɗiyya TV ko Facebook ɗinmu Dimokuraɗiyya TV domin samun sababbin ƙayatattun shirye-shiryenmu da muke ɗaurawa. Barkanmu da dawowa. Sanin kowa ne dai auren zumunci na da matuƙar amfani a rayuwarmu ta yadda yake ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan uwa. Inda akan ce ma idan auren zumunci ya yi kyau, zumunci ya ƙara ƙulluwa, idan kuma bai yi kyau ba, zumunci ya lalace. Hakan ya sa muka shiga gari domin jin ra'ayoyin al'umma matasa game da menene illar auren zumunci da kuma amfanin yin auren zumunci. Ga dai ta bakin nasu. Za ka iya faɗa wa masu kallo sunanka?
Sunana Fatihu S.
Shin za ka iya yin auren zumunci?
Eh, zan iya.
Me yasa?
Sabida yana da muhimmanci a wannan lokaci. Musamman haka ya kasance za ka yi auren zumunci tsakanin haka ko dangin ku wanda kuke kusa haka sosai, duk zai iya kamawa.
Ba ka ganin shi auren zumuncin ne yana da illa?
Eh, a wasu lokutan, a wasu abubuwan yana da illa, amma yana da matuƙar muhimmanci.
Masu kallo za su san sunanka.
Sunana Umaru Muhammadu Baba Hayin Rigasa Miyetti Allah.
To baba, shin za ka iya faɗa mana menene auren zumunci?
Eh to, auren zumunci mun je mun taso lokacin nan muna yara, kaman ɗan wa da ɗan ƙani akan haɗa auren zumunci a tsakaninsu. To, bacin an haɗa auren zumunci a da dai auren zumunci inda iyaye suke yi, yarinya sai dai a ce gashi an baka ita ba tare da kai ko kana so ko baka so ba. To ya kasance kuma yanzu Allah ya kawo zamani wanda yake an samu canji. Saboda haka in yaro ya ga yarinya ta mishi, yana iya aurenta. In kuma bata mishi ba, za ga abun ba zai yiwu ba. In kuma iyaye sun matsanta cewa sai an yi wannan aure tare da yarinya ita ba ta so ko kuma shi yaro baya so, ana samun matsala.
Shin baba, za ka iya faɗa mana menene mahimmancin yin auren zumunci da kuma illarsa?
Alhamdulillahi, shi auren zumunci mahimmancinsa, abin da yasa ake so a haɗa, saboda ana son zumunci ya ƙullu, kamar ɗan wa da ɗan ƙani za a haɗa wannan aure. In aka haɗa wannan aure, to za ga zumunci yana tafiya, yana danƙo. To amma yanzu abin da yake kawo rauni a kai, saboda Allah ya kawo mana zamani wanda yake in ka ce yaro ga yadda kake so, ba duk yaro ne zai yadda ba. Amma a da in iyaye suka ce ga yarinya an baka, to ko kana so ko baka so dole ka haƙura.
Za ka iya faɗa wa masu kallo sunanka?
Eh, da farko dai sunana Magaji Abdulrazak, wanda aka fi sani da Magajin Baba 'yan tarugu a bakin dogo.
To Malam Magaji, shin za ka iya faɗa mana menene illar auren zumunci?
To, illar auren zumunci dai ina da nau'i guda biyu. Na farko dai su iyaye suna haɗa aure ne domin a ƙara ƙarfafa wannan aure na zumunci. To amma ta wani gefen kenan, ta wani gefen kuma wasu suna ganin illar abun saboda me?
Idan an yi auren nan ana ganin mutuncin juna, to idan saɓani ya shigo ciki, sai ki riƙa ganin wani ɓangaren ana samun saɓani, daga ƙarshe kuma ana yawan kai ƙorafe-ƙorafe har manya su riƙa ganin an yi musu ba daidai ba ko kuma aibin abin. Kin gane? To shi ne ya sa wasu ke ƙin abin. Amma auren zumunci a baya can, in an bi tarihin iyaye da kakanni, yana ƙara ƙarfafa zumunci ne. Sakamakon me? Ba ki haɗa mutumin yanzu da mutumin da, ba ɗaya ba ne. Saboda da suna da haƙuri, suna da biyayya, amma na yanzu babu wannan, sai a riƙa yawan samun saɓani. Saboda me yake kawo irin wannan abun? Rashin haƙuri. Na yanzu kuma gaskiya ba haƙuri, amma da akwai haƙuri.
Za ka iya faɗa wa masu kallo sunanka?
Eh, alhamdulillah, sunana Abubakar Adam Bala, da aka fi sani da ainihin Bala Chairman, da ke zaune a Bakin Dogo, 'Yan Tumatur, Kaduna.
To, shin za ka iya faɗa mana menene auren zumunci?
Eh, alhamdulillah, auren zumunci abu ne mai mahimmanci a rayuwarmu na 'yan adam, musamman mu a ƙasarmu ta Hausa. Domin auren zumunci ya samo asali tun daga ainihin iyaye da kakanninmu na da da can. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda iyayenmu da kakanninmu suka ɗora mu a kai, auren zumunci yana ƙara danƙon zumunci tsakanin wannan family ɗin da wannan family ɗin.
Masu kallo za su so su san sunanka.
Sunana Nazifi Buhari Kokusa.
To Malam Nazifi, shin za ka iya faɗa mana menene illar auren zumunci?
Eh, illar auren zumunci yana da abubuwa da yawa. Kamar misali yanayin zamantakewa, idan tsakanin mata da miji sun ɗan samu saɓani, akan duba irin zamantakewa kamar zumunci, akan wasu za su ga kamar a saboda gida ne, za ga wasu in ka kai ƙaran matanka a gida, za ga ai za a kware mata baya, kai a nuna mata laifinta, ko kuma a'a, in kai ka mata laifi, ka kai ta kai ƙaranka gida, za a ga ai duk ana tare, za a ga kamar ka cutar da ita ne saboda ana tare.
To shin za ka iya yin auren zumunci?
Kai, gaskiya ba zan iya auren zumunci yanzu ba domin Allah.
Me yasa?
Saboda gaskiya illolin suna da yawa, saboda yana zamantakewa na aure, gaskiya tsakanin da Allah, in abubuwa su kuma marasa daɗi suke ɗan shigowa, yanda ake zamantakewa na aure ana son a riƙa kyautata zamantakewa, to amma in illolin suka shigo, gaskiya domin Allah akwai matsala.
Shi yasa ba za ka iya yin auren zumunci
Gaskiya ba zan iya auren zumunci ba tsakanin da Allah.
Mama, masu kallo za su so su san sunanki.
Sunana da farko dai, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Usaina Abubakar, wadda aka fi sani da Gajen Naira.
To mama, za ki iya faɗa mana menene mahimmancin yin auren zumunci?
To, abin da ke sa ana mahimmancin auren zumunci dai, saboda ana son saboda a riƙa haɗa halaƙa, kada zumunci ya zo ya yanke. Kada zumunci ya yanke, wasu na hangen cewa idan aka haɗa auren nan zumunci zai ƙara danƙo, za a riƙa ganin juna akan lokaci, ana tare ana zumunci, amma kuma daga ƙarshe sai ya kawo rashin ɓata zumuncin. Amma su manya suna haɗa ne saboda zumunci ya ƙara danƙo, ya ƙara ƙarfi a gama tare da 'yan uwa, amma kuma daga ƙarshe sai ya kawo rashin, in ba a samu fahimtar juna ba, a samu masu ilimin gaske ba, sai a samu matsala ta ma raba zumuncin, zumuncin zo ya rabu.
Ra'ayoyin al'umma kenan yayin da kowa ya mana bayani dangane da menene auren zumunci kuma ra'ayinsa akan auren zumunci. Inda wasu suka ce sam sam su ba za su iya yin auren zumunci ba saboda illar da yake tattare da shi. Yayin da wasu kuma suka mana bayanin cewa su za su iya yin auren zumunci ko don ƙara zumunci tsakaninsu da 'yan uwansu. To Ubangiji muke roƙo ya ƙara mana danƙon zumunci, waɗanda suka yi auren zumunci. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninsu ya kuma zaunar da su lafiya. Waɗanda ma suke da niyyar yi, Ubangijin Allah ya ba su ikon yi, ka duba zuciyarsu. Da haka kuma nake cewa masu kallon mu sai mu tara a shiri na gaba a cikin wani sabon shirin namu na ilimin zamantakewa da ke zuwa muku daga tashar mu na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ka fita na abokan aiki na da suka tallafa har wannan shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Shehu Kacan da na gabatar da wannan shirin nake cewa mu kasance a wani shiri na gaba.